Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gurfanar da mabiya Shi'a 48 waɗanda ta kama a lokacin zanga-zangar da suka yi ran Talata, suna neman a saki jagoransu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. An ba da belin 38 daga cikin waɗanda ake zargin. Ana tuhumar mutane ne da laifuka masu nasaba da tayar da zaune tsaye da yin taro ba da izini ba. A yau ma 'yan Shi'a sun sake yin zanga-zanga a birnin na Abuja. Daga can ɗin ga rahoton Isaac Khalid.
Wannan da ita ce rana ta uku a jere da mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya suke fitowa muzahara a Abuja, babban birnin ƙasar, kuma suke arangama da 'yan sanda. A wannan karan, kamar sauran kwanaki biyu da suka gabata, sun yi muzahara a tsakiyar birnin ta wajejen ginin majalisa da sakatariyar gwamnatin tarayya da dai muhimman wurare a tsakiyar birnin. Kuma sakamakon arangamar an samu jikkata da mahasarar rayuka, musamman a ranar Talata, wato rana ta farko ta wannan muzahara, lokacin da suka tafi majalisar dokokin Najeriya. 'Yan sanda sun yi zargin cewa mabiya mazhabar Shi'a sun jikkata jami'an 'yan sanda biyu, yayin da ɓangare guda kuma shugabannin mazhabar Shi'a suka ce an kashe magoya bayan su biyu, wato 'yan sanda sun kashe magoya bayan su biyu. Haka zalika an kama mabiya Shi'a da dama kamar yadda rundunar 'yan sanda ta bayyana. Kuma sakamakon wannan al'amari amma gurfanar da gwamman mabiya Shi'a a gaban kotuna guda biyu a Abuja, babban birnin Najeriya, saboda wannan al'amari na tashin tashina da aka fuskanta. Su dai mabiya mazhabar Shi'a suna ci gaba da gudanar da irin waɗannan zanga-zanga ne domin ƙara matsawa hukumomin Najeriya lamba su sako jagoransu Ibrahim El-Zakzaki, wanda aka kama tun a shekara ta 2015 bayan wani tashin hankali da aka fuskanta a Zaria, inda aka samu asarar rayukan mutane da dama. Ana dai tuhumarsa da laifuka ko aikata laifuka da suka shafi tare da zaune tsaye da kuma taro ba bisa ka'ida ba da dai makamantansu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Iran ta yi watsi da zargin cewa wai ta yi ƙoƙarin tsayar da wani jirgin ruwan Birtaniya na dakon mai a mashigin ruwan Hormuz. A cewa ma'aikatar tsaron Birtaniyar, sai da jirgin yaƙin HMS Montrose ya tsoma baki lokacin da wasu ƙananan jiragen ruwan Iran guda uku suka yi ƙoƙarin hana jirgin ɗaukan man wucewa. A makon jiya dakarun Birtaniya sun kama wani jirgi mai ɗauke da man Iran bisa zargin ya keta takunkumin da aka sa wa Siriya. Ga dai rahoton Sani Mu'azu Kacaku.
Sojojin juyin juya halin Iran suna yin sintiri akai-akai a hanyar ruwan da ke a ciki da kuma wuraren mashigin Hormuz. An ɗauki waɗannan hotuna ne na wani atisayen sojojin Iran tun da farkon wannan shekara, wadda ke nuna irin jirgin ruwanta mai gudun tsiya da yi ƙoƙarin tsaye da wata tankar Burtaniya a daren jiya. Tankar dakon man Burtaniya na shiga mashigin Hormuz daga yankin tekun Fasha a lokacin da wasu jiragen ruwan Iran guda uku masu gudun tsiya ɗauke da makamai suka tunkare ta. Al'amarin da ya soma ne a kusa da tsibirin da ake cece kuce a kansa na Abu Musa, wadda Iran ke ikirarin nata ne. Jami'an Burtaniya sun ce jiragen ruwan Iran sun yi ƙoƙarin tilastawa tankar ta canza akalarta cikin ruwan Iran. Amma nan da nan wani jirgin yaƙin sojin ruwan Burtaniya ya ruga domin kai wa tankar ɗauki, inda ya tsaya a gefen damanta sannan ya mata rakiya har ta samu tsira.
Waɗannan ababuwa ne na damuwa da suka faru, amma ina kuma matuƙar alfahari da sojojin ruwan Burtaniya da kuma rawar da suka taka wajen kare ƙaddarorin Burtaniya. Za mu ci gaba da sa ido.
A makon da ya gabata, sojojin ruwan Birtaniya suka ƙwace wata tanka makare da man ƙasar Iran, lamarin da ya sa shugaban Iran ɗin fitar da wani gargaɗi.
من به انگلیسی ها میگم شما.
Birtaniya ke ce mai ƙirƙirar rashin tsaro, za ki gane kuranki daga baya. Yanzu tsoronku ya kai ta yadda idan ɗaya daga cikin tankokinku zai yi tafiya a cikin yankin, sai kun nemi jiragen ruwanku na yaƙi sun yi mata rakiya saboda kuna tsoro.
Tuni dai Amurka, wadda ta ɗauki matsayi mai tsauri kan Iran da kuma shirinta na nukiliya, ta ƙara yawan sojojinta a yankin. Tambayar ita ce ko Burtaniya ita ma za ta tura ƙarin nata, ko kuma hakan zai ƙara sa yankin cikin haɗarin rikici.
Ta bari kuma mu je ga wasu labaran duniyar. China ta mai da martani a fusace ga wata wasiƙa haɗin gwiwa da kwamitin kare haƙƙin jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya ya rubuta, inda ya soki takura wadda take yi wa musulman Uyghur. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce ɓata suna ne kuma zarge-zargen ba su da tushe. Ta zargi ƙasashen da suka sa hannu a wasiƙar da saka siyasa a batun 'yancin bil'adama.
Wani babban binciken da aka gudanar a Faransa ya nuna cewa mutanen da ke shan lemuna masu yawan sukari sun ɗan yiwuwar kamuwa da cutar kansa. Masana kimiyya sun sa ido kan mutane fiye da 100,000 tsawon shekara 5. To amma likitoci sun yi gargaɗin cewa akwai buƙata a ƙara bincike a kan lamarin. Masu bincike sun gano shaidar farko a wajen Afirka ta ƙasusuwan mutum kamar yadda aka san shi a yanzu. An gano shaida ce daga wani ƙoƙon kai mai shekara 210,000 wanda aka tono a ƙasar Girka. Hakan na nihin lokacin da mutum na farko ya je Turai daga Afirka ya ƙaru da shekaru 150,000. Kuma tarihin mutum ya sauya. Ga Muhammad Kabir Muhammad da ƙarin bayani.
Can zamanin da, mutum na farko irinmu ya bayyana a nan Afirka. Akwai kuma wasu nau'in halittu na mutane da suka gushe, kamar Neanderthals da kuma Denisovan a Turai da Asiya. Daga ƙarshe, kakannin kakanninmu sun bar nahiyar suka kuma bazu a ko'ina cikin duniya, nan da nan kuma suka mamaye sauran nau'o'i na mutum, in ji hikayar. To amma gano wannan ƙoƙon kai mai kama da na mutum a Apidima a kudancin Girka ya sauya wannan ra'ayi. A da,
Scientists used to think
masana kimiyya sun ɗauka cewar shekaru 200,000 da suka wuce halittar Neanderthal mai kama da mutum ce kawai a Turai, inda irinmu, wato mutane na zamani, suka kasance a Afirka har zuwa shekaru 40,000 da suka wuce. To amma gano sabon ƙoƙon kan a Girka ya kawar da wannan ra'ayi. Ba shi da faɗi da tsini irin na halittar Neanderthal, sai dai ya yi kusa ƙwarai da irin namu, mulmulalle. Don haka, wannan na nufin nau'o'in biyu za su iya kasancewa sun yi mu'amala ta shekaru 100,000. An dai ɗauka cewar an hana wa kakannin kakanninmu barin Afirka ne tun dubun dubatar shekaru, wataƙila wasu irin mutane ne ko kuma yanayi suka hana su. To amma a halin yanzu dole sai masu bincike sun sake nazari game da tsohon tunaninsu.
Babu wani abu da zai hana 'yan adam na yanzu fita daga Afirka shekaru 200,000 da suka wuce. Hakan na iya nufin cewa ko da a wurare can gabaci abun ya shafa. Akwai iƙirarin samun ƙasusuwan mutane a China a shekaru 130,000 har ya zuwa yanzu ina da shakku kansu. Amma fitowar wannan shaida daga Apidima, wataƙila zan sake tunani.
Babban sauyi ne dai a fahimtar mu ta yadda mutanen yanzu suka bar Afirka. Maimakon 'yar mu'amala tare da Neanderthals a Turai, mai yiwuwa irinmu sun zauna tare da nau'o'i daban-daban na mutane a ko'ina a cikin duniya na tsawon dubun dubatar shekaru.